Abin da ake so mutum ya tattalinta kafin rasuwarsa shine rubuta wasiya. Rubuta wasiya. Duk wani wanda yake Yawwa, muna da rauni ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wanda kuma muna rauni.
Rubuta wasiya, wasiyar nan tun daga abin da ya shafi kai kanka. In akwai wani bawan Allah da kake kyautata mishi zato, ya mun wane, ya mun, an mun wanka, wane ya mun sallah. A wankan ma kana iya zaɓa ka ce ko wane da wane, kila makusanta da makamantansu. Hakanan akwai haƙƙi ta dukiya, musamman na jama'a akan mutum, to ya kamata ya rubuta ƙarara saboda halin rayuwa. Kada a bar baya da ƙura, a zo a yi ta rikici, a bar dangi cikin wani yanayi. Maimakon ana yi ma mutum addu'a kuma a koma rikici ake yi. Kaga wannan ba daidai ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa babu wani mutum musulmi wanda yake da haƙƙi ne ya wasiya da wani abu, sannan mutum ya kwana darare guda biyu face akwai wasiyarsa a rubuce tare da shi.
Tare da shi.
Hadisi don da ke cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Abdullahi dan Umar ya ce tun da na ji wannan magana na Annabi sallallahu alaihi wasallam ban ƙara kwana ba face akwai wasiyata a tare da ni.